من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah shi ma tsari da Malam Ashafa.
Mai girma mataimakin gwamna, mai girma kakakin majalisa, sakataren gwamnati, chief of staff, manyan baƙi, malamai da sauran jama'a, ina fata a bani dama in ƙetare protocol. Ina sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Ba abin da za mu ce fiye da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sake nuna mana wannan rana, ya raya mu, ya kawo mu yau mu sake taruwa don ganin yaranmu, mazansu da matansu da jikoki da suka yi mu'amala da Alƙur'ani, kuma wanda za su nuna ma jama'a irin aikin da suka yi. Muna fatar Allah cikin ikonsa ya sa mu zo na ɗaya, ba a Najeriya ɗaya ba, a duniya ma gaba ɗaya idan aka yi aiki na Alƙur'ani.
Amin sahibul karamati.
Kuma muna godiya ga gwamnatin jiha yadda take ba da goyon baya wurin tafiyar da dukkan al'amura wanda suka shafi addini. Kuma duka jama'a da suka zo nan da malamanmu da sauran jama'a, muna godiya ƙwarai da gasken gaske. Kuma muna fatar Allah ka sa mu ɗore da irin wannan aiki.
Amin mai horo abin Allah.
Kuma Allah ka sa a yi wannan abu lafiya, a ƙare lafiya.
Amin mai aikin musulunci. Amin mataimakin addini.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Numfasawa sannu a lafiya.
Ma'azu Magarya. Masu girma jami'an gwamnati irin sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, tare da wakilin Grand Kadi na jiha da dukkan sauran mukarraban jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, a ƙarƙashin jagorancin sakataren jam'iyya na jiha tare da mukarrabai ne, 'yan uwanmu ɗalibai mahaddata Alƙur'ani tare da malamansu, wadawa 'yan jaridu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaishe ka jarma. Gaishe ka jarma.
Mai martaba, yau rana ce ta godiya ga Allah madaukin sarki. Mun zo domin mu ɗaukaka kalmar Allah, domin mu karama Alƙur'ani, magana Allah. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu.
Amin jarma.
Kamar da mai martaba ya yi bayani, wannan gwamnati ba abin da ya kai a gare ta irin ta ɗauka kalma ta Allah, ta daraja al'umma, ta taimaki al'umma. Sanin kowa ne, wata shidan da na wuce a babaɗe na addini sun ta wanzuwa, tun ba ga ma'amaloli na aura ba daga malamai, har zuwa ga mu'amala ta azumi, har zuwa ga mu'amaloli na sallah babba, tun daga hidimar sallah ita kanta har zuwa ga al'amura na layya. Haka kuma ga al'amari na zakka, ita kanta hukumar zakka ta faɗaɗa ababaɗai da yawa.
Eh, muna nan gidan sarki. Eh.
To kamar yadda al'umma ke gani, jihar Zamfara jiha ce ta shari'a, jiha ce ta musulunci.
Eh, ya shigo ne wurin musabaka, amma yanzu ban sani na in dai zuwa za ka yi an hita sai mu yi magana.
Kun tabbatar da cewa alhamdulillahi wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dr.
Jawabi ya kai mana, in ya ƙare za mu gaishe.
Bello Matawallen Maradun, duk wani al'amari na addini babu abin da an kai hannu a gwiwa a kan shi, babu abin da ba a yi ba na ɗaukaka kalma ta Allah. Kowane lokaci al'amari ya zo na ibada, wannan gwamnati tana iya kayyanta daga cewa an hidda farillai da sunnoni da mustahabban dukkan al'amuran nan. Muna du'a'i ga wannan gwamnati, Allah ya saka mata da alheri.
Amin mataimakin gwamna.
Wannan jiha, Allah Ubangiji ya ba mu zama lafiya cikakka.
Amin mataimakin gwamna.
A dalilin wannan ne shekaran jiya Hizba ta shiga ta yi mamaye wurare-wurare wanda muke ganin cewa ana kaba'irori. Sako ya zo ma gwamnati da cewa an kama wa katon-katon masu ɗimbin yawa na giya, an kama wasu wanda ke kwana suna cashewa, suna fasadai kala daban-daban. Gwamnati ta ba da umarnin nan take a durƙusar da su gaban kuliya mata sabo kuma a hukunta su.
Domin ba zai yiwu ba gwamnati na iya kayinta ta ga cewa jiha ta samu zama lahiya, jiha ta kasance ta addini, ta shari'a, amma wasu ɓargurbi su zamanto suna ɓata al'amura. Mun sani Allah maɗaukin sarki mai ansa addu'a ne. Muna nan a tsaye kowane lokaci, tun daga malamai ƙarƙashin jagorancin su Malam Liman na Alhaji da dukkan sauran malamai, ana ta du'a'o'i kala daban-daban, amma ya kasance wasu na can na kaba'irori, wanda yake na tabbatar da biyan wayannan hanyoyi na kaba'irori suna durƙushe al'amura, domin ana husunta al'amari daga Allah, cewa Allah ana roƙonsa, wasu bayi na can suna fasadi kuma suna saba mashi. Don haka wannan gwamnati a shirye take kowane lokaci, duk abin da an rukunai na shari'a a tabbatar da an aiwatar da su, kuma babu ja da baya, babu gudu, babu ja da baya. Duk wanda ya karya ƙa'ida ta shari'a, shari'a za ta hau kan shi. Don haka muna kira ga dukkan al'umma da a koma tsoron Allah, a koma bauta ma Allah, a koma jaddada kalmomin nan da shika-shikan nan guda biyar. Wannan musabaka da za a buɗawa yau ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, muna addu'a Allah ya saka mashi da alheri. Sauran masarautu muna da labarin wasu sun fara yau, wasu za su ci gaba. To a dalilin cewa alhamdulillah gwamnatin jiha ta ɗauki nauyin musabaka ta ƙasa wadda yake bi izinin Allah ta'ala za a fara 15 ga watan 12. To ya zama wajibi gare mu munan Zamfara mu zauna mu tsaya cikin natsuwa mu tantance, kuma a yi tantancewa ta tsakani da Allah, domin alƙalan da za su zo su yi na ƙasa su ba su san maganar rashawa ba, ba su san maganar gatanci ba, kuma an ba su ƙa'idodi na ga yadda za a yi su zama alƙalai, kuma duk kowannen su ma'addaci ne kuma mai ilimi ne cikakke akan al'amari na addinin musulunci da al'amari na alƙur'ani. Don haka duk da ka yi ko ka so a masu wani abu ko kuma su yi a ringizo, to ba za su yi ba. Don haka ina kira ga shugabannin wannan musabaka, don Allah a diba a ga cancanta da dacewa kafin a tabbatar da yaro an yi qualifying nashi da cewa shi ne ya ci. Idan muka yi wannan, shi zai sa zamanto duk baƙi da na zo duk Najeriya baki ɗaya sun iya kai yanzu mu tara kyautuka su tsaya a nan gida. Amma idan muka yi wasa ba mu mai da hankali ba, muka yi zaɓen tumun dare, to dukkan kyautukan da za a badawa ba za a tsaya a jihar Zamfara ba, wanda ke ci baya ne. Sanin kowa ne wannan jiha ta daɗe tana ciwo kyaututtuka na Najeriya da kuma na duniya baki ɗai. To yau ga abu ya zo gida, ga jiha ta shari'a. Jama'a, muna kira gare ku, ina malamai, ina hafizai, a tsaya a jajirce, a tsaya a tantance, a tabbatar da cewa zaɓen duk da aka yi, in Allah ya so da nan har ƙasar Saudiya ba za a ce akwai gyara ba. Na biyu, ina son in kira ga shugabanni da ke wannan wuri zaune, mai martaba za a bashi da wannan aiki ba na game da lamarin na musabaka. Kowace ƙaramar hukuma tana tantancewa ƙarƙashin jagorancin masarauta. Yana kira ga duk shugaba ya yi ƙoƙari ya kawo nashi gudunmawa ga wannan masarauta zuwa ga wannan al'amari na wannan aiki. Aiki ne na Allah, aiki ne na Alƙur'ani. Nasa Kwamishina Sani Garba Protocol ya zama chief launcher, ya fara bala abubuwan nashi gudunmawa domin ya kasance da cewa an wa Alƙur'ani hidima. Al'amari na Alƙur'ani ba abu ba ne na wasa, al'amari na Alƙur'ani magana ce ta Allah. Muna roƙo Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah Ubangiji ba mai martaba ɗaukar nauyin wannan al'amari. Allah ya gwada muna jihar Zamfara ta lashe baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakilin garin Kadi, Alarammomi, Makaranta,
Amin a gaishe ku. Amin a gaishe ku. Amin dan masani.
'yan jarida, Da fadawa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaishe ka dan masani.
Muna son mu amfani da wannan dama mu yi maraba ga duk wanda suka zo da wannan taro, kuma muna fatar Allah ya sa yi lahiya a ƙare lahiya.
Amin
Alhamdulillah, tun lokacin da tahiyar da wannan musabaka ya dawo a wannan gida ƙarƙashin jagorancin mai martaba, mun ga canje-canje da samun nasarori da yawa.
Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara jinkirin kwanuka. Haka nan kuma mai girma kantoma, shi ma a duk lokacin da wannan ake tashi yana ba da gudunmuwa da ta kamata ya bada. Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Jama'a, kamar yadda kuka sani, kuma shugabanmu ya faɗa, makaddasin gwamna, cewa musabaka bana tana da bambanci da sauran inda aka hito. A nan garin za a gabatar da musabaka ta ƙasa. Wannan ya sa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai martaba, Allah ƙara masa lahiya, an sake sabon tsari, an sake sabon shiri na ganin mun yi shirin da muka yi a baya. Duk da alhamdulillahi shekara 2 da na wuce a nan wurin aka yi wannan taro, muka je muka fara musabakar, aka ƙare, muka dawo mai martaba ga yaron da ya nasara wanda yake Awal Muhammad, mai martaba ya samu albarka, aka kai shi ta jiha ya yi nasara, aka je ta ƙasa Kano. Duk da kana na cewa ba a zuwa Kano, ko zo Kano a hisu, ma'ana ko zo Kano ba ya rawa irin tasu. Allah taimake ka, wannan yaro ɗan ɗanka Allah ya ba shi sa'a ya yi na ɗai gaba ɗai Najeriya, izo 60 da tafsiri. Alhamdulillah, bara ma da aka yi wannan aiki ya ƙare, mun zo da yare da suka yi nasara, ka samu su albarka. Aka je garin Bauchi inda aka samu Haulatu Aminu, Allah ya ba da nasara ta yi na ɗai, ya ainihin diyarka daga nan masarautarka, hizo 60 da tafsiri. Haka nan Maryam ma Habibu ita ma ta yi na ɗai hizo 60. Hawwa Usani Umar ita ma ta yi na ɗai hizo 40. Haka nan kuma ɗan ɗanka Ahmad Bello hizo 20 na ɗai a garin Bauchi. Allah taimake ka.
Amin.
Wannan musabuka wadda Center of Islamic Studies ke shiryawa ce, amma akwai sauran musabukoki da aka yi na ƙasa wanda ke ba ƙarshen wannan center ba. Ina ga duk wanda ke bibiyar social media zai ga wata irin kyakkyawan mota da wata diyarta Maryam Bashir Sanda ta samo shekaran jiya nan a musabaka da kare ta jihar Nasarawa da sunan Nana Asma'u. Allah taimake ka, ba mu yi kwance da kaya ba don ganin wannan nasara. Yanzu mun yi shiri don duk wanda aka kare a gaban mata ta to an kare shi kenan ko? To tunda abin nan zai zo nan, Allah taimake ka, kamar yadda ka sani, to an ƙara sabon shiri wanda yake mun ƙara tsawon musabakar kwanukan, kuma uwayen wannan karatu, malaman wannan gari wanda su ne asali, irin su Malam Salihu Sadiq, irin su Awal Hamis, irin su Malam Sami Tahir, sun yi tsaye sun shigo, sai mun ga an tantance lalle lalle waɗanda za su yi. Duk wanda za mu dawo da shi wajen rufe wannan karatu matsayin yayi na ɗaya na biyu, to Allah ya taimake ka, babu shakkun shi in Allah ya so duk inda za a. Muna fata, muna addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya ba yaranmu nasara. Idan aka yi musabakan nan ta ƙasa da can inda aka da dogon shekara, namiji da mace, mu taso ƙasa mu zo gidan mai martaba mu yi godiya ga Allah ko mu ƙara godiya gare sa. Allah ya nuna muna. Mai martaba, muna da hazaƙan alƙalai da aka tarda 24 wanda su za su wannan aiki, ko mutane ne masu gaskiya, masu amana. Muna tabbacin kowanensu zai yi adalci. Akwai ma'aikata na kusan local government su ma 24 sa centers managers za a tsaya a kwambiya ana wannan aiki. Muna fata samun cikakken nasara. Ba za mu ƙara wannan jawabi ba. A madadin hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da kuma malamanmu da almajiranmu Da ƙaramin kwamitin musabaka wanda Babu Ciroma ke jagoranci da sauran ɗaliban nan, muna ta mai martaba murna ga daraja da samu da ɗaukaka wanda shugaban ƙasa ya karrama shi da ita, shine OFR. Muna fatan Allah ya kai lafiya, ya anso wannan kyauta da wannan lambar girma kuma ya dawo lafiya. Kuma Allah ta muna godiya ga ainihin ɗiyanka masu arziki a wannan gari wanda ke an yi shawara saboda jan aiki da a gabanmu, an bi su mafi yawa duk sun ba da gudunmawa ko sun yi alkawari. Muna fatan kai musu addu'a, Allah ya ƙara ma arzikin su girma kamar yadda mai girma mukaddashin gwamna yayi yanzu. Mun gode masa, mun ji daɗi ƙwarai ta hanya ta yayi irin dubara ta 'yan siyasa da kuma waɗanda suka daɗe cikin harkar duniya, ya jawo hankalin mutane an taimaka. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya buƙatar su, Allah ya sa mu dace. Kuma muna ƙara kira ga mai martaba a ƙara addu'a ga mai girma kantoma, shi ma duk shekara yana iya kai ne. Bana ma in Allah ya so ya yi alkawari zai ɗauki duk abin da aka so a ɗauka. Allah ya saka mashi da alheri. A da ƙarshe muna fatar duk da kowa ya zo lahiya, Allah mai da shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na halarci wannan zama, na yi wannan magana domin ni na raba faɗa tsakanin ɗalibi da malamin shi, har abin ya zama abin da ya zama saboda musabaka. A waccan shekara da ta wuce a nan na yi wannan magana, to ashe ma abubuwan sun yi ta ci gaba. To muna roƙon Ubangiji Allah ka sa wa'annan abubuwa sanadiyar wannan nasiha da ainihin Malam Salihu Sadiq ya yi ta tsaya nan, mu kyautata zuciyarmu, mu yi don Allah, kuma mu san muna yi ne don Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ka sa mu yi wannan musabaka lafiya, mu ƙare lafiya, Allah ya ba mu nasara. Kuma a mataki na ainihin ƙaramar hukumar ta Gusau, duka tsare-tsaren da ake yi, 'yan kwamiti suna samu na muna zannawa da mu ake yin wannan tsare-tsare. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu zanna, abin da duk ƙaramar hukuma za ta yi, insha Allah za ta yi tun daga farawa yanzu har zuwa ƙarshen wannan musabaka. In mun zanna da 'yan kwamiti, in Allah ya so ya yarda za mu ga an yi wannan musabaka ba tare da an samu matsala ba, in Allah ya so ya yarda. Muna godiya, muna roƙon Ubangiji Allah ka sa a yi wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya, ya mai da kowa gida lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Na farko na tsaya a matsayin mai girma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Ɗoruwa, don in miƙa godiya da kuma jinjina ga wannan kwamiti na masarautar Gusau ƙarƙashin jagoranci mai martaba Sarkin Katsina Dr. Ibrahim Bello. Mun zagaye wasu masarautu da wasu ƙananan hukumomi, mun ga tsare-tsaren su, amma alhaƙiƙa babu inda muka ga tsari irin wanda ya kai ga na Gusau. Kuma wannan yana da alaƙa da mai martaba da himmar shi da kuma cewa wannan gida na Malam Sambo Ashafa Darul Qur'ani ne. Na sha gaya muku, a garin nan ba a kawa shi ba sai da an kawo Qur'ani sauka 1000. Don haka mu riƙe Qur'anin, ba wanda zai ci muna abada. To a wannan ne za mu tabbatar da cewa wannan musabaka da ake yi za ta fara daga gundumomi, ta zo ƙaramar hukuma, ta wuce jiha, ta wuce ƙasa baki ɗaya. To bana gaba ɗaya Allah maɗauki sarki ya haɗa duk musabaƙoƙin gaba ɗaya na Najeriya a cikin garin Gusau. Akwai musabaka ta gundumomi da za a yi a ƙasar Gusau, kuma akwai ta Gusau Local Government, Gusau za a yi su. Akwai musabaka ta jiha da za a yi a haɗa dukkan ƙananan hukumomin mulki na Gusau da na Zamfara da masarautunmu, kuma Gusau za a yi a haɗe a kai ƙarshe a ce ga zakarun da aka tace. Akwai musabaka ta Najeriya gaba ɗaya da za a yi duk jihohi da 'yan takararsu, kuma za a zo jihar Zamfara, a garin Gusau za a zo a ci an tace zakarun Najeriya gaba ɗaya wanda su ci duniya. Don haka bisharar da muke yi bana, musabakar duniya ɗaya ba za a yi Gusau ba, amma nan za a yi ta ƙaramar hukuma, nan za a yi ta jiha, nan za a yi ta ƙasa baki ɗaya. To wasu ƙananan hukumomi sun yi musabaka sun riga ƙarewa, kuma mun ga irin abin da sun kai da 'yan takararsu da tsarinsu da masarautunsu, kila ba su kai ga namu ba. To amma kuma akwai wani abubuwa da sun kai na yunkuri na kyaututtuka masu gwaɓi In sun girmama, sun karrama makarantar Alƙur'ani mai girma. Na ji wasu wurare an ba da babura, an ba da abin teloli da firjin firjin, musabaka ta karamar hukumawa sai ce mata jiha. To ya ku al'ummar wannan gari mai albarka, wannan masarauta mai albarka, wannan karamar hukuma mai albarka, mu yi ƙoƙari mu fitar da kanmu daga ainihin ƙangin dibin reni, cewa Allah ya muna yawa, ya muna arziki, ya muna ilimi, ya muna sutura, ya muna abin nan ɗaukaka, ya yi mana komi nan ɗaya Allah ya muna. To don Allah kada mu kasance ga yawa ba amshi, kuma insha Allah ba za a yi haka ba. Don haka wajibin mu ne mu zo mu hito mu yi abin da za a ci a gwamnati an kai. Kuma addu'o'in da ake yi, Allah ya ba 'yan takarar Zamfara nasara ga wannan musabaka ta baki ɗai, kuma Allah ya ba 'yan takarar masarautar Gusau nasara ga wannan musabaka. Allah ya taimake mu zo nan mu yi walimar samun gwarzo da gwarzo shekara daga wannan masarauta in Allah su na Najeriya baki ɗai. Bayan haka nan kuma mu dibi wani abu, duk abin da alaƙa da Alƙur'ani mai girma abin sai ya girma, sai Alƙur'ani na girma. Manzo Allah shi ne manzo mahi daraja cikin manzannin Allah. A aiko su annabawa da manzanni da littattafai daban-daban. Ko mu kawo sauran ba, mun san an ba Annabi Musa a Taura, an ba Annabi Isa Linjila, an ba Annabi Dawuda Zabura, an ba Ibrahim alaihi salam Suhuf Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma dukkan su kuma suna ƙarƙashin manzo Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi an ka aiko da Alƙur'ani mai girma. Garuruwan duniya gaba ɗaya ba garin da ya daraja garin Makka, saboda an saukar da Iqra'a, garin Qur'ani nan ne war sauka. Garin Makka ya ɗauka akan duk duniya, saboda shi ne masaukar Alƙur'ani mai girma, nan ne alƙiblar musulmi duniya gaba ɗaya. Za mu ga al'ummar da Allah zaɓa cikin al'ummomi gaba ɗaya. Allah ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, saboda muna da alaƙar Alƙur'ani mai girma, sai wannan darajar tamu ta samu alaƙar Alƙur'ani mai girma. Za mu ga cewa mutane suna da girma, suna da daraja. Allah ya ce wa karkarar na bani Adama, da Adam gaba ɗaya na daraja, amma kuma wanda ya kowa daraja cikin al'umma kuma sai manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mahicinku wanda ya nemi ilimin alqur'ani kuma ya sani ya sanar da wani, shi kuma ya yi girma saboda alqur'ani mai girma. To wa'annan abubuwa da muka lissafo, za mu ga duk mahalli da bagire da aka taru don a yi hidima ga alƙur'ani, wannan bagire ya haifo wani bagi girma. Don haka wannan majalisi da wannan gida na ainihin marasa faɗa a shafa ya haifo wani gida girma ne don alƙur'ani ya kawa shi, kuma kullum ƙur'ani aka wa hidima. Don haka da za mu ga cewa yaran da suka sauke ƙur'ani suka haddace shi, za a tara sarakuna da gwamnoni, shugaban ƙasa da kowa, ministoci, a taru ana so ga gwarzon shekara ko gwarzon shekara. Me yasa? Saboda ɗai wannan darajar da Allah ya ba su alƙur'ani, kowa na son ya karrama su don Allah ya ba su alƙur'ani mai girma. Daren Lailatul Qadari cikin dararen duniya gaba ɗai na shekara ba daren da ya daraja ta yi, saboda ƙur'ani mai girma sauka. Watan azumi ba watan da ya daraja ta yi, saboda alƙur'ani mai girma cikin watan sauka. Komi a alaƙar alƙur'ani zai girma. In kana son girma, ka girma ƙur'ani da makaranta alƙur'ani. In ka nakasa su, ka nakasa. Don haka muna gode ma Allah mai girma da ya karrama mu da girma alƙur'ani da masana alƙur'ani masu hidima ga alƙur'ani. Allah ta fiki mai martaba. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki. Ina cikin kwamitin musabaka na masarautar Gusau na ƙaramar hukumar Gusau. Ina cikin kwamitin musabaka na jihar Zamfara. Ina kuma cikin kwamitin musabaka na Najeriya da za a yi bana a wannan jiha, wanda mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun Khadimul Qur'an ya naɗa mu cikin wannan kwamitota. Mai martaba, ku ne uwayenmu, ku a jagororinmu, ku a uwayen shawararmu, ku ne ainihin muke dibi da addu'o'inku, shawararinku. Insha Allah za mu yi nasara ga abin da muka tunkara. Ina addu'a ga mazan da matan da malaman da ɗaliban da duk wanda ya halarto, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani mai girma. Allah ba mu iko aiki da Qur'ani, ya sa Qur'ani ya cece mu. Don haka kamar da wani ya gabata cewa na ga mai martaba ni da abin da zai yi a wannan asusun na masarautar Gusau, na bar naira 200,000 wanda za a tura, wanda je an so ya kawo, kuma gobe in turo su insha Allah, sannan kuma ga cikin Allah su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tashi ne don in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shi kanshi mai martaba da ya naɗa mu ya aza mana wannan nauyi. Kusan yau shekara 5 kenan muna ɗaukar lalurar wannan kwamiti.
Muna ma Allah godiya bisa ga nasarorin da aka samu. Kusan kowace shekara Allah yana ba mu nasara. Mai martaba, muna godiya ga wannan nauyi da ka aza mana. Godiya ta musamman ga shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa, kasancewa ya ba da gudunmuwar shi ta ₦500,000. Haka muna miƙa godiyarmu ga kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da sauran ɗaiɗaikun mutane. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Muna roƙon Allah wanda muka taru wurin nan lafiya, Allah shi gwada mana 'yan takararmu sun dawo sun yi nasara a kowane mataki.
Amin Ciroma.
'Yan takara, ina son yin wani da wannan dama in maku albishir. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ya ware kyaututtuka waɗanda za a ba ku, musamman wadda duk ta yi ta ɗai akwai atamfa da kakkawa da mai martaba ce a aje mata. Shi ma namiji wanda ya na ɗaya akwai riga da wando da taguwa da mai martaba ce a bashi. Haka kuma akwai sauran atahin ne da za a raba ma sauran 'yan takara. Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Muna godiya mai martaba, wanda mun ka taru wurin ga Allah shi tara mu aljanna da gaira hisabi. Allah shi ƙara ma lafiya da ci gaba da nasara baki ɗaya. Duk wanda ya taimaka ga tahiyar wannan kwamiti da ba da kuɗin shi ko dukiyar shi da ilimi da shawara da lokaci da ya bayar, Ubangiji Allah ya saka mana da alheri.
Amin Ciroma.
Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya.
Amin Ciroma.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaishe.